الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, a madadin jagoran wannan taro, Alhaji Muhammad Awwal Umar Gawuna, da dukkanin sauran madahai, musamman dakan jiya kaki tsami Alhaji Bashir Dan Musa da sauran dukkanin waɗannan masu yabo ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna muƙarrara wanda gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sunnar da ake yi a gaban manzan Allah, a hau mumbari a gaban manzan Allah, Annabi ya saurara a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sulhu, ya je sulhu. Idan bai kyau ai gogiya za yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sulhu, Sayyidina Bilalu ya kiran sallah, ya nemi izinin Sayyidina Abubakar ya ja sallah. Sayyidina Abubakar yana cikin jan sallah, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Sayyidina Abubakar ba mai waiwayawa ba ne, amma sai mutane suka dinga tafi saboda manzo Allah ya dawo, gashi Sayyidina Abubakar yana jan sallah. Tafi ya yawa har Sayyidina Abubakar ya waigo, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sau. Manzon Allah yana ba da go ahead ga Sayyidina Abubakar ya ci gaba ya ja sallah, amma Sayyidina Abubakar ya ja baya. Annabi ya ƙarasa wannan sallah. Bayan ya gama sallah ya ce, ya ku mazaje, a sallah ba tafi ake ba, duk abin da ya kama mutum a sallah tasbihi maza suke yi, tafi na mata ne. Kai kuma Sayyidina Abubakar ya ba ƙarasa wannan sallah ba? Ya ce ai ɗan Abi Quhafa ba zai jagoranci manzon Allah sallah ba. Haka Sayyidina Abdurrahman dan Auf ya taɓa jan manzon Allah sallah sau ɗaya, kamar yadda Imam Nasa'i ya kawo a cikin sunanansa. Abin da nake so in kawo a taƙaice, babu wani abu na sunna muƙarrari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake saurara a yi masa sai yabo ɗin nan. Hassan bin Sabit shi ke hawa kan mambari, manzon Allah yana ƙasa a zaune. A yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah yake saurari. Saboda haka madahai, kuna kan babbar kujera mai matsayi mai daraja, a daɗa riƙe wannan sunna babba ta yaban Annabi. Maulana Shehul Islami wasu Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim yana cewa a haƙƙin yabon Annabi, yana cewa waya sumu bikal maddahu fawqa qurunihi walau kasarat a'maluhu qillatan nasiki. Me yabon ka ya Rasulullahi yana ɗaukaka a saman tsarekunsa. Idan mutum ya kama yabon manzon Allah, Allah yana ɗaga shi ya ba shi daraja, sunansa ya cika duniya albarkar yabon manzon Allah. Shi yasa yake faɗa a cikin wani baiti na yabon Annabi, yana cewa iza kamidat fikiri madahatu Muhammadan. Idan na ji bani da fasaha, na zama da ƙiƙi, me maganin fasaha? Sai ya ce sai in yabi Annabi. Kai yake gayawa, ni yake gayawa, mu yake gayawa. Duk mai neman fasaha da zalaƙa ya kama yabon manzan Allah ya sha mamaki. Ya ce za ka mai da fikiri madatu Muhammadan fasirtu zaka'an astari bi iyasi tudiqu li al-afaqu hatta ka annani ushahidu ghaibal ghaibi duna nu'asi. Saboda haka a cikin yabon Annabi ake samun wannan. Yan uwa, bari da riƙe wannan. Kuma addu'a da aka ce a yi, Allah muna tawassali da manzan Allah. Wannan wata ne wata ɗaya a wurin Allah.
Allah wannan watan ne a gurinsa ƙwaya ɗaya tal. Allah baya kallon kowane wata sai wannan watan, watan Rajab. Wala Allah masu bibiyan mu ta duniya za su nemi warwara a ce Allah ba shi da wani wata sai wannan watan. Gaskiya ne, Allah ba shi da wani wata ifradi, mufradin wata sai wannan, domin watannin Allah masu alfarma guda huɗu ne a gurin Allah. Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram. Su uku haɗe suke, inna Allah witrun yuhibbul wutra. Saura ɗaya tilo shine watan Rajab. Shi kaɗai ne Allah ya ware shi, wanda ke tsakanin ainihin Jumada da Sha'aban. Kuma a cikinsa wannan wata ƙwaya ɗaya tal, a cikinsa Allah ya gayyaci manzan Allah. Aka yi Isra'i da Mi'raji a cikin wannan wata. Allah ya ce: subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. A wannan wata Allah ya tafiya da manzan Allah shekara 14,000 a abin da ya kasa da saken ɗan agogo. Dan Allah takawa duniya burki yayi, Allah ya tafiya da manzan Allah. Sai da Ummu Hani ya uwar Sayyidina Aliyu ta ce tafiyan nan na manzan Allah a cikin wannan gefen dare bai muka miƙe ka dawo ka zauna ba, annabi ya je ya dawo a wannan watan akai. Kai dungurungun a cikin wannan wata ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah kiri da muzu, kuma shi manzan Allah da jikinsa da ruhinsa, tunda ya ce bi abdi, manzan Allah ya ga Allah. Sai da Aisha ta ce manzan Allah bai ga Allah ba, amma lokacin da aka Isra'i da Miraji ba aure ta ba. Hibrul Umma Abdullahi dan Abbas ya ce manzan Allah ya ga Allah. Saboda haka muna tawassuli da kadarin manzan Allah da kadarin Isra'i da Mi'raji. Maganar Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Sace-sace da ake na mutane da kashe-kashe da ake na mutane da wasu abubuwa na alamomin barazana da suke tasowa a harkar zaɓe, Allah ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya zaɓa mana waɗanda za su zama ci gabanmu a duniyarmu da lahirarmu. Allah kada ka bar mu da iyawarmu, Allah ka zaɓa mana mafi alhairi alfarmar sayyidina Rasulullahi. Na gode da aka gayyace ni, aka girmama ni, aka karrama ni, yadda dai nima a cikin madihai nake yau, amma saboda babu lokaci dole in tsaya. Amma ni ma mai yabo ne, tunda sunana Mai Diwani. Kuma bayan magana Mai Diwani, Gawuna ba za ta manta da kasa'idu da na rubuta ba, musamman a makarantar Shehu Hassan Gawuna, wanda ni ne ta hammulan duk wata kasida da aka kafa wannan makaranta. Duk wata kasida ta fito a wani lokaci ni nake rubuta ta. Afuwar saboda yanayin haƙƙin al'umma, ai mana afuwa. Ina yi muku fatan alhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa alhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ninka sutura. Ala ya Rasulallahi kunta raja'ana.
ألا فشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كنار تلاحق أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وأهلي والما ليس يوصف.
Allah ya ƙara kusanci. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. She Malam Aminu Mai Diwani kenan ya yi mana addu'a kuma ya shayar da mu wani kaɗan daga abin da ya tattaro na hidimar Annabi Muhammadu. Sai dai munamin na Hafiz ai mana afuwa. Muna yi wa Alai Nasiru Abdulhamid ɗanta.